أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da sahabbansa da iyalansa baki ɗaya. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe mu cikin rayayyu, ya kawo mu wannan lokaci a kuma wannan rana, ranar Lahadi, ina kamar 19 ga watan Safar, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, wanda yake daidai da 2 ga watan August miladiya shekara 2026. A daidai wannan lokaci, kamar yadda na fidda sanarwa cewa zan ɗan yi zama a wannan lokaci, duk da cewa an samu tsaikon lokaci, lokaci ya ɗan wuce. Zama ne daman nake so na yi shi, wanda zan yi kamar tambaya ko kuma ɗan sake fito da abun fili sakamakon wasu abubuwa da suke faruwa a ɗaya daga cikin majalis na ilimi, wanda kuma sanin kowa ne a irin waɗannan majalis ba a rasa irin waɗannan matsaloli. Akwai wasu maganganu da ɗaya daga cikin dattawa jigogi da yake wannan majalisi ya yi, kusan ka iya cewa maganganun suna da yawa, asali dai guda biyu ne maganganun. To ƙarƙashin magana ta farko ko ta biyu, an samu wani wanda ya kira ni. Mutane kusan guda biyu ne. Ɗaya ya kira ni, asalinsa mazaunin Jos ne, amma kuma yanzu haka ya ce min yana can Cairo. Ya kira ya mun wasu tuhume-tuhume, abubuwa ba daɗi da sun shiga tsakanin da shi. Yanda yake ganin cewa fassarar da ɗaya daga cikin 'yan uwa masu karantarwa yayi ya ce daidai ne na wannan ayar Alƙur'ani fataqabbalaha rabbuha, wanda a wancan zama na ɗan ambaci wannan ɓangare. To ɗayan kuma ya kira ni, amma shi ina kyauta zato a Bauchi ne. Shi wancan ya gaya min shi ɗan Jos ne, amma wannan shi ina ga a Bauchi ne. Eh, ina ga a Bauchi ne shi. Ya kira ni sai yake ce mun ai kamar title ɗin da na rubuta ɗin nan dai, sai yake gaya mun haka bayan mun ɗan ja magana da shi haka. Sai yake ce mun ai da a bar menene da a bar ɗan bid'a ya zo ya zauna, gwara mai laifi, gwara mai kurakurai ya zo ya zauna. Na ce masa to akan wannan ina da tambaya da zan maka. Akan wannan ina da tambaya da zan maka. Ya ce to amma dai in bar shi ya gama. Muka je gaba ta biyu, wacce a wannan gaban ne na yi wannan rubutu a yanzu, har ma nake cewa wannan ko son zuciya ko kuma jahilci. To a daidai wannan gaba shi ma mun kai ruwa rana da shi, cewa idan mutum ya kuskure shi a nasa tunda ba a nan majalisi ya yi ba, to ai ba za a masa gyara ba. Ba daidai ba ne a masa gyara tunda a can wani waje daban ya yi. Na ce masa yanzu kana nufin ka ce kenan duk ɓarnan da aka yi matuƙar in dai ba a majalisin Dutsen Tanshi ba ne ba hali a gyara? Ya ce ba wani hali a gyara. Na ce masa a musulunci ne wannan ko kuma fahimtar ka? Ya ce haka dai kawai shi ya faɗa. Kawai wannan haka yake, duk wani malami ma kawai ya san da haka ne. Kuma ya ko wani ma malami ma wanda shi a wajen ma yake wanda haka ya faɗa, wanda ni na san ba haka ya faɗa ba. Maganarsa akwai kamanceceniya. Shi abinda malamin da ke karantarwa a wajen nan wanda yana ɗaya daga cikin dattawa ya faɗi, yaya za a yi ya yi kuskure a wani guri kuma a zo a ce za a tuhume su bayan ba a wajen da suke ya yi kuskure ba? Wannan abin da shi ɗaya daga cikin dattawa ya faɗa kenan.
To amma shi wannan kuma bisa ga wannan maganar sai ya nuna cewa ma ai kawai in dai har kuskuren a wani guri yayi ba daidai ba ne ma a fito a masa inkari. In ma za a masa inkari, sai dai wai a je can gurin a masa inkari, a inda ya kuskuren za a masa inkari. Na yi ƙoƙarin fahimtar da shi cewa ko a ina yi matuƙar kuskuren nan ta fito duniya, to lalle za ka yi inkari tun da abun ya fito duniya. Kuma misali kuskuren nan, inkarin nan ba wai sau ɗaya sau biyu kai ta ƙasa. To sai ya kai ma har ya fara wasu faɗin wasu maganganu na cin mutunci da zagi. To shi yasa na ce to ni a tawa fahimtar mahaukaci ne, maras adalci ne ko jahili ne kaɗai zai buɗi baki ya ce wai idan mutum ya kuskure, ko mutumin nan shi ma fa yana gyara wasu kurakuran nan, shi ma yakan gyara ma wasu idan sun yi kuskure, yakan fito da irin uslubinsa da irin fahimtarsa ya musu gyara. To shi kuma amma idan ya kuskure, to mu kuma ba mu da hurumi, ba mu da dama mu ce za mu fito mu masa gyara, wai sai dai ko mu bi shi can. Da haka in ba haka muka yi ba mun yi zalunci. Kuma ai gashi ɗaya daga cikin dattawa ma ya tabbatar da cewa wannan abun zalunci ne, ya tabbatar da cewa wannan abun kuskure ne, kuma ai ya girme mu, ya aife mu, ya fi mu ilimi. Nace masa duk wannan ya girme mu, ya aife mu, ya fi mu ilimi, duk wannan ba shi ake magana ba, ana magana ne akan gaskiya. Shin kenan ka yadda kada mu masa gyara? Yace sam ba da a masa gyara ba, tunda ba a dutsen tanshi ba, mu kuma a dutsen tanshi muke. Wannan shine dalilin da yasa nace lallai zan yi program. Wannan bawan Allah ya daɗa fahimtar cewa a musulunci ba abun ba haka yake ba, don gudun kada misali wani abu ya taso, wai har ma yake ce mun, kamar yadda shi ma wancan na Jos abin da ya gaya mun kenan, yake cewa wannan dattijon ai ya fi mu ma, ya fi mu hankali, saboda shi ya ga cewa lallai in dai kuskuren ne kawai a ja baki a yi shiru. Shi ma abin da ya faɗa kenan, a yi ba a ja baki a yi shiru, in har aka fito aka yi magana ai za a samu baraka, za a samu waye, za a samu waye. Su waɗancan da ake musu gyaran duk ba a yi tunanin samun baraka ba. Shi wanda ake magana a kansa bai san iya mutanen da suka yi kuskure musu gyara ba. To shi bai tunanin in yi musu gyaran za a samu baraka ba. Bal a majalisin ma ya yi shayin martani ma wasu daga cikin majalisin, duk bai tunanin za a samu baraka ba, sai dai a kansa ne in aka yi za a samu baraka. To shi yasa nake so a daidai wannan bigire zan ɗan yi karatu a cikin wani littafi. Amma kafin na yi karatu, akwai waɗanda suka ta kira na kuma masu kyakkyawan zuciya. Ko ni abokina ne yana Malaysia ya kira ni yau da safen nan. Shi ban buɗe masa abun ba. Ban buɗe masa abun ba. Saboda fata na wanda ya wannan surutayyan inda zai kalli program ɗin, shi yasa hikiman sa time kenan, ba ma ke zo ce zai kalli program ɗin. In ya kalli program ɗin, in ya ji abin da zan karanto, la'alla hala zai yi tanazuli akan abin da ya faɗi. Ba fa'ida ku yi ta kace nace da mutum a lokacin da kuke kace nace, shi ba aya ba zai kawo ba, hadisi zai kawo ba, fahimtar wani malami zai kawo ba. Ku yi ta sa'in sa da har da a zo ana zagi ana tawaye. To gwara ka karanto abin, la'alla in ya bibi program ɗin ko akwai wasu masu irin fahimtarsa, la'alla idan sun saurara to a iya samun ɗan sassauci daga fahimtarsu da suke kai na cewa ba hali a yi gyara kwata-kwata, sai dai a ja baki a yi shiru saboda maslaha. Abin da suke faɗi kenan, saboda maslaha. To shine kafin da karanto wannan, shi ma abokin na da ke Malaysia ba masa bayani ba, Malam Abdurrahman kenan, Dr. Abdurrahman. Su da yawa su sun ɗauka wannan rubutun an yi ne da shi ɗaya daga cikin dattawan da ke dutsen tanshi. Su abin da suka ɗauka kenan. Shi yasa wasu suka yi ta surutu, wasu suka iya suka bugo suka yi tambaya. Mutum ɗaya da ya bugo na masa bayani yanda nake wannan bayanin, na masa bayani, amma na ce masa sauran bayani sai na zo program. Ai duk saɓanin da yake tsakanina da shi wannan ɗaya daga cikin dattawan majalisin ba zai sa in jefa masa wannan kalmar a irin wannan bigiran ba.
A daidai irin wannan bigiran, me ya ce bigire? Shine ba shine ya fito ya ce irin wannan cewa wai dan ba a nan majalisin yayi ba, ba za a masa gyara ba. A'a, shi abin da ya faɗa, abin da shi ya faɗa wanda kunnuwa na suka kiyaye, tunda ba a nan yayi ba, bai kamata su a zo a musu magana ba, tare da cewar ya a maganganunsa sun yi nuni zuwa ga hakan, shi ma sun yi nuni zuwa ga hakan, tunda ba a majalisin yayi ba, da ba za a zo a ce za a zo wanda yake nan kuma misali ya ce zai masa gyara ko wani abu makamancin haka ba. Amma dai kalma da kalma ba haka ya faɗa ba, shi wancan yaron shi ya faɗi wannan. To ba da wannan dattijo nake yi ba. Eh, ko da a baya wasu abubuwa sun yi zafi, an yi amfani da wasu kalamai wanda kafin duk wata kalma da mu yi amfani da ita, an mana amfani da ita kafin, kuma ba ma fatan mu a ce wai mu sake yin amfani da irin wannan kalmar, ba ma fata. Da haka ba da shi nake ba, wannan ina yi da wannan jahilin ne. Abin da ce mai jahili, wasu abubuwa ya yi ƙoƙarin ya kawo wata aya da kuma wani hadisi duka wai dan dai ya kare wannan abin da ke faɗa, wanda suke hana samun saɓani da sauransu, wanda du wallahi al'azim dama da Hausa da fassaransu da Hausa yayi da yafi mai sauƙi, ya fassara su da Hausa yafi masa mutunci, kuma ba zai iya kawo maka wani abu na ilimi ba, sai dai kawai hayaniya da cin mutunci da zage-zage. To da haka ba da shi nake yi ba, kuma shi ba zan masa amfani da irin wannan alfaz ɗin ba, shi ya girmi wannan alfaz ɗin. Da haka ya fi ƙarfin a ce a kira shi da cewa wai jahili ko kuma wani abu, tare da cewar kuma zan zo in yi magana akan shi ma maganganun da ya faɗa guda biyun nan, zan zo in ɗan yi magana a kansu. Ina dawo kan wannan yaro da ya kira yake ta magana cewa ai saboda za a lura da maslaha bai dace ba, abin da nake yi bai dace ba na gyara ma shi ɗan uwa, da duk da cewa ba a nan Dutsen Tanshi yake karatu ba, ai bai dace ba. Akwai wannan littafi da yake hannuna, sunansa Al'amru bil Ma'rufi wan Nahyu 'anil Munkar. Al'amru bil Ma'ruf wan Nahyu 'anil Munkar, bi ma'ana umarni da kyakkyawa, ka yi umarni da aikata daidai, ka kuma yi hani daga barin aikata abin da ba daidai ba. Wallafa na babban malamin nan shine Ahmad bin Abdul Halim bin Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ta'ala ya masa rahama, wanda ya rasu 728. A cikin wannan littafi Sheikhul Islam da ya zo yake magana akan irin mutanen da suke magana na irin wannan yaro da ya kira ya yi ta wasu zage-zage da wasu maganganu wanda ba na ilimi ba, ya ba shi sunan babi ma cewa shi mutum la yad'u al-amra wan nahya min ajli dar'il fitani illa maftun. Yace ba yanda za a yi mutum ya ce wai zai bar yin umarni da kyakkyawa, ya bar yin hani da mummuna, wai saboda wai tunkuɗe wata fitina, sai dai in shi ma wanda aka fitine shi. Abin da ya faɗa kenan. Yace sai dai in kai ma an fitine ka, kai ne zaka ce wai saboda gudun wai wata fitina wai ba za ka yi umarni da kyakkyawa ba, za ka yi hani da mummuna ba. Abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya mai rahama yake cewa, walamma kana fil amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari wal jihadi fi sabilillahi, yayin da ya kasance a cikin yin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna da kuma yin jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, min al-ibtila'i, na abin da ke ciki na jarabawa, wal mihani, da jarabawa, fitintinu da jarabawa, ma ya ta'arradu bihi al-mar'u lil fitna, wanda mutum yakan iya bijirarwa, yakan iya bijira ma zuwa ga fitina, yakan iya kai kansa ma zuwa ga ya samu wata jarabawa ko fitina. Abin da ke cikin yin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna da yin jihadi don Allah na irin jarrabawa da ake samu wanda yakan bijirar da mutum zuwa ga wasu samun wasu fitintunu ko jarabawan. Sara fin nasi man yata'allalu, Sai aka samu a cikin wasu mutane sun kasance suna ba da uzuri, suna illantar da litarki ma wajaba alaihi min zalika, suna cewa wai sakamakon in mutum ya zo zai yi umarnin zai samu wata fitina, ko ya zo yin hanin zai samu wata fitina. To sai suka ce saboda wannan illar, to wai ya bar wannan umarni, bi annahu yatlubu salamata min alfitan aw min alfitna, saboda ai shi dole ya nemi kuɓuta daga fitina. To abin da zai sa ya fada cikin fitina kuma ya bar shi mana, ko da abun umarni da kyakkyawa ne, ko da abun hani ne daga barin mummuna. Kama qala ta'ala anil munafiqin, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi game da munafikai, wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni. Daga cikin su akwai wanda yake cewa ya annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka mini izini na zauna ba sai na je yaƙin nan ba, kada ka jefa ni cikin fitina, kada ka fitine ni, kada ka sa na je na samu kaina a cikin fitina. Allah ya ce ala fil fitnati saqatu. A Allah sarki, ai cikin fitinan kuma suka fada. Suna so a musu izini su zauna ba tare da sun je yaƙi ba, saboda gudun fitina da suke gani a irin tunaninsu za su samu a can. To Allah ya ce to kuma ai zaman wata fitinar suka fada. Abinda Allah ya gaya musu kenan. Wa qad dhakaru fi tafsiri annaha nazalat fil Jadd bin Qais. Malaman tafsiri sun ambata cewa wannan aya ta sauka ne akan wani Aljadd bin Qais, wani munafiki. Lamma amarahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bitajahhuzi li ghazwi rum. Yace lokacin da sallama ya umarce shi da cewa lallai yayi shiri don a samu a tafi a je a yaƙi Rumawa. Wa adhunnu, ya ce kuma ni ina zaton anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, qala lahu, ya ce masa ne, hallaka fi banati banil asfari. Lokacin da ya kawo uzurin da ya kawo shine wai kamar yadda malam ya kawo mana, faqala, ya cewa ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni rajulun, ni fa wani mutum ne ya annabi, la asbiru ala nisa, wanda bana iya yin haƙuri idan na ga mata. Shi wannan Aljad bin Qais din kenan yake gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, shi fa wai mutum ne da idan fa ya ga mata to fa gaskiya ba zai iya haƙuri ba. Wa inni akhafu fitna bi nisa'i bani al-asfar, ya ce kuma gaskiya ina jin tsoron kada fa in afka cikin fitana lokacin da na ga waɗannan matan Ruma wannan. Fa adhalli wala taftinni, don haka ka mini izini na zauna, kada ka sa ni na fitinu, bi ma'ana kada ka bani na fada cikin fitina. Abin da ya faɗa kenan. Wa hadha al-jadd huwa alladhi takhallafa an bai'ati Ridwan. Mala ya ce mana wannan mutumi Jadd bin Qais ɗin nan shine fa yaki zuwa yaki yin mubaya'a ma annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da aka yi masa sallama mubaya'a ƙarƙashin wannan itaciya ta Ridwan, tahta shajara kenan. Wastatara bi jamalin ahmar, da ya ji labarin za a je a yi mubaya'a sai ya je bayan wata itaciya ya fake a jikin tumbin raƙumarsa, saboda baya so ya je ma sallama mubaya'a. Ya ce to wannan shine wannan mutumin. Waja'a fihi alhadithu, sai ga hadisi ma ko ya zo a kansa lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu waye ne zai haura kan wannan tudu, don wannan tudun shine ana haurawa zai gangara da kai Hudaybiya. Annabi sallama ya ce to su waye za su haura? Sahabbai ko suka ce za su haura. To shine sallama yake cewa anna kullukum, a ɗaya riwayan dai shine kulluhum, dukkan su maghfurul lah, kowa an masa gafara, illa sahibal jamalil ahmar, wanda ba a gafarta masa ba shine wannan mutumi mai jarra kuman nan, shi kan ba a yafe masa ba, kamar yadda hadisin ya zo wanda Imam Muslim ya fidda wannan hadisi. Annabi sallama sai ya faɗi haka, wannan mutumi da ya zo yake cewa baya so ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama yaƙin da za a je wajen Rumawa saboda kada ya fitinu, in ya ga mata shi ba ya iya haƙuri. To wannan mutumin ne dai a lokacin Hudaybiyya ya ƙi yi mubaya'a wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama saboda shi munafiki ne, shi munafiki ne. To uzurin da ya kawo kenan, kada ya fitinu. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, wa minhum may yaqulu dhalli wa la taftini.
Daga cikinsu akwai wanda ke cewa ka mini izini na zama ya annabi, kada ka fitine ni. Allah ya ce ala fil fitnati saqatu, ai ko a cikin fitinan suka fada. Haka shi tunaninsa kallon mata fitina ce, sa'annan kuma zama a wajen a ƙi tafiya yaƙi fitina ce. Duk da dai hala shi bai hararo zama a wajen yaƙin fitina yin zuwa yaƙin fitina bace, amma shi ya hango cewa kallon matan fitina ce. To Allah kuma sai ya ce masa ai dukka guda biyun fitinu ne. Idan ka ce ba za ka je yaƙi ba saboda kalli mata, sha'awar ka ta tashi, kana ganin fitina ce, to ai ƙin zuwa yaƙin ka zauna ita ma wata fitinar ce. Shine yaqulu innahu talaba alqu'uda liyaslama min fitnatin nisa'i, ya nemi ya zauna ne wai saboda ya kuɓuta daga fitinan mata, fala yaftatin, ya zamanto cewa bai fitinu ba bihinna da su, fa yahtaju ila al-ihtirazi min al-mahdhuri, don haka yana buƙatan ya samu tsaro, ya samu kariya daga barin abubuwan da shari'a ta tsawatar, wa mujahadati nafsihi an, ya kuma yaƙi ransa daga barin waɗannan abubuwa. Yana ganin in bai je ba to yanzu zai hana kansa yin wannan abu na sha'awa da kuma lalata. To don haka sai ya gwammace fa ya ta'azzab bidhalika, ya gwammace in har misali ya gwammace ya zauna saboda in ya tafi fa ya ta'azzab bidhalika, to zai azabtu da zuwa can, au yuwaqi'ahu fa ya'tham, ko kuma ya afka ma abun gabaki ɗaya ya kuma aikata kuskure. In ma in ya je ba zai samu ba, zuciyarsa ta wahala saboda ga abin sha'awa ya gani amma kuma babu hali, ba zai iya cimma shi ba, ko kuma ƙarshe ma a yi rashin sa'a ya faɗa ya je ya aikata zinan ya yi laifi. Ya ce to da ya faɗa ɗayan biyun nan gwara ya zauna a irin tasa tunanin. Abin da malam ya kawo mana kenan. To sai malam yake cewa fa inna man ra'a as-suwara al-jamilata wa ahabbaha, lallai duk wanda ya ga kyawawan surori na mata kuma ya so, fa in lam yatamakkan minha, ko da kuwa a ce bai samu dama akan waɗannan mata ne biya buƙatar ransa ba, imma li tahrimi shari'i, imma saboda shari'a ta hana ya je ya gansu yana da sha'awa amma kuma saboda nassi na Qur'ani da hadisi da suka hana sai ya hanu, wa imma lil ajazi anha, ko kuma saboda ya gaza ba shi da kuɗin da zai bayar yayi wannan mu'amala, ko kuma ba za a yarda da shi ba, ya so amma kuma abun duk dama sun ci tura, ɗayan biyun nan dube samu yayi ba, to ta'azzaba qalbuhu, to kenan ai zuciyarsa da ta azabtu. To sai malai ya ce wa in qadira alaiha wa fa'ala al mahdhura halaka, in kuma a can in bai samu ba saboda ɗayan biyun nan, in ma shari'a in ma rashin dama, to zuciya za ta wahala. Nan kuma idan ya samu iko ya samu dama, to ya aikata abin da shari'a ta hana, zai halaka. To sai malai ya ce wa fil halali min zalika min mu'alajati nisa'i ma fihi bala. Yace to ai ko a lokacin da aka yi mu'amala da mata a irin wannan yanayi da yake faɗa ɗin, matarka ta halal ma kakan iya samun kuskure ka faɗa ka samu jarabawa, ballantana kuma wancan. Daman ai abu ne sananne, a na halal ɗin ma aka kakan iya samun wannan jarabawan. A matarka ta halal ɗin kakan iya samun wannan jarabawan ka faɗa jarabawa. Mutane nawa ne suka zo suka kwanta da iyalansu lokacin da iyalan suke al'ada, suke jin al'ada? Mutane nawa ne? Wannan ba su keta alfarma ba, matan ba nasu ba ne. Nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Amma ya halatta mutum ya kwanta da mace tana al'ada? Bai afka cikin kuskure ba? Mutane nawa ne suka sadu da matansu ta duburansu? Ya halatta, amma ba matansu ne na halal ba. Kenan irin wannan ba dalili ba ne a irin gurin da an ce maka wannan abun ka yi shi bisa umarni na dole na wajibi, ba za ka kawo irin waɗannan hanzarin a wajen ba. Malam ya ce fa hadha wajhu qawlihi, wannan fa shine fiskan maganar Allah, wala taftinni, wanda wannan mutum yake cewa kada ka fitine nan. Qala Allah ta'ala, sai Allah yake ce masa ala fil fitnati saqatu, ai a cikin fitina suka fada. Sura Tauba. Yaqulu, yana cewa inna nafsa i'radihi 'anil jihadi wal 'anil jihadi al wajibi wa nukulihi anhu wa da'fi imani, lallai Bijirewarsa daga barin zuwa jihadi, ƙin zuwa jihadinsa wanda kuma wajibi ne a kansa, da kuma shantakewansa daga barin jihadin, da raunin da ke da shi na imani, bal ma shi kan ma bashi da imanin, wa maradi qalbihi alladhi zayyana lahu tarkal jihadi, da ma cutan da ke cikin zuciyarsa wacce ita ta ƙawata masa barin kin zuwa jihadin, fitnatun azima, ai wannan ita ce ma fitina mai girma, qad saqata fiha, wanda ya riga ya fara ma ciki. To fa kaifa yatlubu at-takhallusa min fitnatin saghira? Ta yaya mutum zai dinga neman washi ya kuɓuta daga barin fadawa wata babbar fitina, lam tusibhu, wacce wannan fitinan bata ma cin masa ba, bi wuqu'ihi fi fitnatin azima, garin wai ya samu kariya daga wancan kuma sai ya zo kuma ya fada wata fitinar mai girma, qad asabatu, wanda kuma ta riga ta same shi. Kaga wannan ba dabara. Yau inda a ce ya bari ya je wajen jihadin, da ya je wajen jihadin sai haka ta faru, sai a ce to ta faru da shi. Amma bai je ba, bata faru da shi ba, kuma sai ya zauna, sai kuma ya fada cikin wani kuskure mafi girma, mafi girma. Wa qaulullahi ta'ala, ko kuma wallahu ta'ala yaqulu, bayan Allah yana cewa wa qatilu hatta la takuna fitna, ku faje ku yi yaƙi har sai ya zamana ba a samu sauran fitina ba, shirka kenan, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, ya zama da dukkan addini na Allah ne, ya zama da dubauta za a yi ma Allah ne subhanahu wata'ala. Ku yi ta yaƙi ga wanda suka ce lalle ba za ku zauna lafiya ba, to kuma ku yaƙe su har sai an wayi gari babu sauran shirka ko kafirci a ban ƙasa. Allah abin da ya faɗa kenan, umarni Allah subhanahu wata'ala yi. Don haka faman taraka alqitala allazi amara Allah bihi, duk wanda ya bari yaƙin da Allah ya yi umarni a je a yi, li alla takuna fitna, wai saboda yana ganin kada a samu wata fitina, fa huwa fil fitnati saqitun, fa aiko a cikin fitinar ya fada, bima waqa'a fihi min raibi qalbihi, saboda abin da ya samu kansa na kokwanton zuciya, wa maradi fuadihi, da kuma rashin lafiyan tunaninsa, shine zuciyarsa, wa tarkihi ma amara Allah bihi min al-jihadi, da abin da ya bari na abin da Allah ya umurta na cewa ayi jihadi, sai ya bar jihadin. Fa tadabbar hadha, mala ce kai tunani da wannan, fa inna hadha maqamun khatirun, domin wannan gurbi guri ne mai hatsari. Wai ka zo ka ce wai saboda wata fitina, wai kada a samu hayaniya, ko kuma kada a samu matsala, ko kuma kada a samu saɓani da mummuna, a zo ana ɓata aya, ana ɓata hadisi ba daidai ba, ana karanta su ba daidai ba, kuma in an yi da yau, in an yi sau ɗaya, gobe za a je a gyara mana, sai kuma a ci gaba da yi, kuma a maida abun wasa, wai a ce wai haka za mu ci gaba da yi, in kun ji gyara kawai ku yi ta gyara. Dan uwa, ka san shari'an Allah kuwa? Dan uwa, Allah ya haƙuri, abin mun network ya ba mu matsala. Ban sani ba ko ya ɗan dawo yanzu,